Bahaushe ya ce abin takaici kai kuka ni tagumi. Duk da wahalar rayuwa da talakan Najeriya ke ciki, gwamnatin tarayyar ta sake ƙara yawan kuɗaɗen harajin kayayyaki VAT, wanda kayayyakin alatu za su sake tsefewa a wannan ƙasa. A gabar da bashin da ake bin Najeriya ke ƙara jefa ƙasar da al'ummarta cikin wahalar rayuwa, gwamnatin tarayya za ta sake ranto dala miliyan 600 domin sayo jiragen yaƙi don magance ta'addanci da ke ƙara samun gurbin zama a wasu sassa a wannan ƙasa. Matakin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka na garan bawul cikin ƙunshin gwamnatinsa ya kawo cece kuce, musamman a jihar Kano, da wasu ke ganin cire ruwa Baba Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo wani gibi ne ake neman a yi wa jam'iyyar APC da kuma al'ummar Kano.
Da girman shugaban ƙasa, duk da ni na san matsayin Audu Gwarzo a gurinka, Ubangiji Allah isa akwai tunanin da kake a kansa, domin in ka yaka ka taimaki kanka, ka taimaki jam'iyya, amma cire shi disaster ce a jihar Kano a siyasa gabaki ɗaya.
Kuma duk wannan harin da aka dinga kai wa Abdullahi Tijjani Gwarzo duk akan takara ne, su tunaninsu zai takarar gwamna.
Ba ma farin ciki da kujerar da aka ba wa Abdullahi Ata, muna baƙin ciki da ita saboda ba aje ƙwarya a burminta ba, dama ya biyo shirgin 'yan makiyalla na siyasa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Kano ta ƙara jaddada nufinta na gudanar da zaɓe a ranar Asabar ɗinnan mai zuwa, da ta ce wancan hukuncin kotu bai shafi tsarin da take aiwatarwa ba, wanda hakan ya kawo cece kuce tsakanin al'ummar jihar Kano.
Ya zama wajibi su girmama umarnin kotu, domin da babu kotu, ina tabbatar maka da cewar ba abin da zai kawo su kan wannan kujera.
Gwamnatin jihar Kano, ku bi umarnin kotu, duk da cewa ni na fi son cewa ma ku yi zaɓen. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan kun yi zaɓen kun nuna cewa kun raina kotu, kuma kotu za ta ci gaba da hukunta ku.
Makiya jihar Kano, makiya kishin jihar Kano, waɗanda su in ba su ba kowa bai iya ba, ba su yarda Allah ne yake yi ba, suke nema su kama mana wannan tarzo, musamman shi shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da shirinta na ƙara kuɗin harajin kayayyaki VAT, inda a wannan karan gwamnatin ta fi mayar da hankali kan kayayyakin alatu da ake shigowa da su Najeriya. Ministan kuɗi da inganta tattalin arziki Wale Edun ne ya bayyana hakan yayin wani taron zuba hannun jari a taron shekara-shekara na bankin bada lamuni na IMF da kuma Bankin Duniya, taron da aka yi a birnin Washington DC. Edun ya bayyana cewar shirin ƙarin haraji na VAT, wanda a halin yanzu majalisar dokokin ƙasar nan ke nazarinsa, za a fara aiwatar da shi ne a sannu a hankali, kuma zai fi shafar kayan alatu da tabbatar da cewar kayayyaki da talakawa da marasa galihu ke amfani da su a Najeriya za su kasance na daban. Edun ya ce ƙudurin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine yayin aiwatar da sauye-sauye masu wahala, dole ne gwamnatin ta fito da hanyoyin da za ta tallafi masu ƙaramin ƙarfi wajen gudanar da kasuwancinsu, kuma ƙasar ta samu kuɗaɗen da za ta gudanar da ayyukanta da ake ganin sun gagari kundila. A watan Satumba na wannan shekara ne shugaban kwamitin manufofin kasafin kuɗi da sake fasalin haraji Taiwo Oyedele ya bayyana cewar kwamitin na gabatar da doka ga majalisar dokokin ƙasar nan don ƙara harajin VAT daga kaso 7.5 zuwa kaso 10, wanda da yawa daga cikin al'ummar Najeriya na ganin ƙarin da aka samu a wannan lokaci na da alaƙa wajen jefa al'ummar Najeriya cikin wahalar rayuwa da tsadar kayan masarufi da dai makamantansu. Sai dai kuma gwamnatin tarayyar na ci gaba da bujiro da hanyoyin tatsar kuɗaɗe daga talakan ƙasa, lokacin da gwamnatin ta ce za ta sake ranto kuɗaɗe da suka tasamma dala miliyan 600 domin siyo jiragen yaƙi da nufin ci gaba da yaƙar 'yan ta'adda.
Gwamnatin ta ce tana sa ran a farkon watan shekarar 2025 za ta yi amfani da jiragen don kai hare-hare a sansanin 'yan tada kayar baya da kuma 'yan ta'addan daji da suka addabi wasu sassa, musamman arewacin Najeriya. Najeriya dai ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a fannin soji yayin da take yaƙi da 'yan bindiga tsawon shekaru, musamman a arewacin wannan ƙasa. Gaba ce da gwamnatin tarayyar a shirinmu da ya gabata ta sanar da cire wasu daga cikin ministocin tarayyar Najeriya tare da maye gurbin su da waɗanda ake ganin za su taka rawar gani, musamman a mataki na gaba da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ke ci gaba da gudanar da ayyukanta. Cikin waɗanda wannan garan bawul ya shafa akwai daga nan Kano Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, wanda a baya shine ƙaramin ministan gidaje da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya bayyana ajiye shi tare da maye gurbinsa da Abdullahi Yusuf Ata. Sai dai kuma da yawa daga cikin al'ummar jihar Kano ba su ji daɗi dangane da wannan mataki na gwamnatin tarayyar ba, inda Bashir Hayatu Jantile ya ce an yi kitso da kwarkwata, kuma babu shakka shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yana ƙoƙarin mayar da masoyansa makiya.
APC ta kanta babban rauni a jihar Kano, ba gyara ta ba. Shirin Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, Tinubu ya kuskure. Wanda suka ba shawara i wannan abu, wallahi makiyansa ne, saboda duk wani wanda yake da makami daga jam'iyyar APC, in dai APC sunansa ya kama a Kano, babu mutumin da yake ganin darajar ɗan adam da ɗan siyasa irin Audu Gwarzo. Babu wanda za ka je ka kwankwasa ƙofa ya ganka sai Audu Gwarzo a Abuja. Babu wanda za ka yi mar waya ya daga Abuja sai Audu Gwarzo. Babu wanda za ka je ofis ɗinsa ba appointment ka gan shi sai Audu Gwarzo. Babu wanda baka nemi taimako ma ya maka barantana ka nema sai Audu Gwarzo. Duk ɗan siyasar da yake jihar Kano, ko wata jam'iyya yake yi, ko PDP ko Kwankwasiya, barantana tasa APC, ƙofar Audu Gwarzo a buɗe take a gunsa. Shi ya yadda wakilin jihar Kano ne, ba wakilin jam'iyya ba. Ya girmama mutane, ya ba su kayansa, ya mutunta su. Ka gani sanda kake so, ka buga waya ya ɗauka. Kano aka yi wa Kano barna gabaki ɗaya. Malamai in suna neman wani Abuja, Audu Gwarzo za su nema, barantana 'yan siyasa, mutanensa, malaman jami'a, dattijai da 'yan kasuwa. Mutum ne wanda yake girmama ɗan adam. Shi full option ne na siyasa. Ga mutunci, abin ka izo ka gaya mar, izo taron ka, ka nemi taimako i maka, ka buga waya ɗauka. Magana ta gaskiya, mai girman shugaban ƙasa, duk da ni na san matsayin Audu Gwarzo a gurinka, Ubangiji Allah isa akwai tunanin da kake a kansa, domin in ka yaka ka taimaki kanka, ka taimaki jam'iyya. Amma cire shi disaster ce a jihar Kano a siyasa gabaki ɗaya, domin Audu Gwarzo ba na jam'iyyar APC ne, na duk ɗan siyasa ne da yake jihar Kano. Amma muna masa addu'a, damar da ya samu a iya shekara ɗaya ya taimaki al'umma, yawa jama'a hidima, ya girmama al'umma, Ubangiji Allah ya karɓi abin da yi, kuma Allah ya kalli zuciyarsa da abin da ya alheri, ya canja masa da abin da ya fi alheri. Amma magana ta gaskiya, an kwar al'ummar jihar Kano kaf, ba kawai 'yan jam'iyyar APC ba. Alhaji, ya za a yi ka haɗa maganar duhu da haske?
Yayin da Bashir Hayatu Jantile yake bayyana waɗannan kalamai, haka abin yake ga Binta Sayyadi, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC, ta ce munakisar da aka shirya wa Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo tana da alaƙa da raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar yana takarar gwamna a jihar Kano, inda ta ce wannan zargi da ake yi babu gaskiya a ciki.
Gaskiya, mai girma shugaban ƙasa, idan kana irin wannan abubuwan, duk jikin masoyanka zai yi sanyi kuma a sare, saboda duk mutumin da ike masoyinka ne na haƙiƙa, na gaskiya, wanda mai ƙaunarka ne tun ba kowa, tun baka zama shugaban ƙasa ba, tun kana ƙasa ba kujera ike ƙaunarka, ike kuma nuna ma ƙauna, kuma ya bin kowa saboda kai. Domin wallahi azim ni shaida ce, na je na samu Abdullahi Tijjani Gwarzo akan ne musu sulhu da Kwankwasa ya dawo ya yi Abba a wancan lokacin na 2019, ice ba zai ba, ice ba don komai ba, ice saboda Tinubu, ice ba zan taba barin APC ba saboda Tinubu. Har ta yin kujera amma ya haƙura, ice shi saboda Tinubu. Har Allah ya kawo lokaci da aka zo aka yi zaɓen ka, ka zama shugaban ƙasa. Kuma ni ya gaya min cewa a lokacin da aka yi primary election, mai girma Ganduje ya zo ya zaɓe ka a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, sai da ya gaya min cewa ƙaunar da ike wa Ganduje saboda Tinubu ne kawai, saboda ya zo ya zaɓe ka a primary election da aka yi na shugaban ƙasa. Wannan ƙauna ce. Mutumin da ya nuna maka irin wannan ƙauna, kuma rana tsaka a zo a cire shi a kawo wani, to ba mu hana a kawo wani ba.
Tun da dama kujerar mulki ce, amma da aka cire shi sai a ɗauko wata gagarumar kujera a bashi wacce tafi wannan, ko babban minista ko wani babban darakta ko wani babban MD, don akwai kujerun da suka fi ma na minista daraja da kima. Saboda me? Saboda a zo a daɗa riƙe jihar Kano. Kuma duk wannan harin da aka dinga kai wa Abdullahi Tijjani Gwarzo duk akan takara ne. Su tunaninsu zai takarar gwamna. Kuma wallahi azim na tambaye shi, na ce mishi an ce za ka yi takara, ice ni san ba zan yi wata takara ba. Ice ni babu abin da yake gabana illa na ga Tinubu ya samu nasara a kujerar da yake kai. Ice ni kawai burina ci gaban Tinubu, amma ba wata takara ba. To su da hasashen su na takara ne. Shi ya gaya min ya ce ba zai ba, shi ba ita bace a gabansa. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa, ba takara a gabansa, ci gaban Tinubu ne a gabansa. Kai ma kuma mai girma Asiwaju sai ka duba ci gaban Abdullahi Tijjani Gwarzo da al'ummar jihar Kano.
Hajiya Binta Sayyidi kenan, guda daga cikin ahalin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano. Sai dai kuma kamar yadda kuka ji, shugaban ƙasar ya amince da naɗa Honorable Abdullahi Yusuf Ata a matsayin minista a tarayyar Najeriya. Sai dai kuma wasu daga cikin matasan jihar Kano irin su Musa Zankal Zaitawa na cewar wannan zaɓi da aka yi an yi zaɓen tumun dare bisa waɗannan dalilai da ya zayyana.
Ba ma farin ciki da kujerar da aka ba wa Abdullahi Ata, muna baƙin ciki da ita saboda ba aje ƙwarya a burmunta ba. Dama ya biyo shirgin 'yan makiyalla na siyasa. Duk abubuwan da za su zo suna faɗa mana a nan jihar Kano, mun san cewa Barau ne yake ta kutun kutun wai sai ya zo ya zama gwamna. To ina ba wa Barau shawara, duk da mu ba mu zama kaza ci goge baki ba, mun ci kayan Barau, amma ba za mu ƙi mu faɗa masa gaskiya ba. Wannan abubuwan da yake zuwa yana yi, yana ƙullowa kar a yi zaɓe, a cire masu mutunci a ɗauko waɗanda suke sai a hankali a hankali a basu makamai. To muna ba shi shawara ya koma ya je ya riƙe constituency ɗinsa, ya ci gaba da amfanar da al'umma, ya tsaya iya nan. Amma idan ya saki ya yadda ya hau layin su Ganduje, zai yi biyu babu.
Ba za a yi mamakin kalamanka ba, domin kai ba ɗan jam'iyyar APC ba ne, kai ɗan NNPP ne. Kaga su cewa suke kowa iya ta aura ba bane.
Ina mai tabbatar maka, ko ma dai ɗan wace jam'iyya ne, mu dai muna tabbatar wa Barau da shi wancan Abba Bichi ɗin, ku rufa wa kanku asiri, ku je ku tsaya ku riƙe kujerunku, ku ci gaba da amfanar da al'ummar jihar Kano. Amma muddin kuka ce za ku shigo rigimar NNPP, rigimar NNPP sai ta tattaka kowa, ta ragargaza kowa. Kuma shi wannan shugaban KANSIEC ɗin nan da ake cewa wai an soke shi ko an wani waye waye, su waɗancan da suke maganganu, kotu a Najeriya ta zama zance ce, ba wanda ya fi 'yan jam'iyyar NNPP bin tsarin kotu. Kuma ina mai tabbatar maka duk wannan abubuwan da za su yi, Malumfashi adali ne. Kafin kuma a zo a shigo wannan abun, Malumfashi sai da ya tocin ɗin duk 'yan jam'iyyu da wanda ma ba su da jam'iyya, ya zo ce ga tsari da za a yi domin jihar Kano ta zo ta zauna lafiya. Kuma ina bai tabbatar muku Malumfashi zai zo ya gudanar da zaɓe. 'Yan sanda ko da su ko babu su za a yi zaɓe. Ku zaman ku ga 'yan hizba na 'yan karota za su yi mana aiki.
Musa Zankal Zetawa kenan daga imanin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan Kano. To kamar yadda kuka sani, tun a baya jam'iyyar PDP a jihar Kano ta gudanar da zaɓen shugabanninta a matakin jiha, inda aka zaɓi Honorable Ado Yusuf Kibiya a matsayin shugaban jam'iyyar, da Malam Muhammad Maka na Malam Mayau ya ce an ɗora ƙwarya akan gurbinta.
A bisa shugabancin jama'iyyar PDP na jihar Kano da ibaiwa Ado Yusuf Kibiya, Honorable Ado Yusuf Kibiya, an ɗora ƙwarya a gurbinta wajen bashi shugabancin jama'iyyar PDP a jihar Kano, tare da sakataren jama'iyyar PDP Awalu Ɗan Zabuwa, sannan da sakataren shirye-shirye. Wayannan bayan Allah, ina mai fatan Allah ya riko da hannayensu, domin mutane ne jajirtattu waɗanda za su ciro wa al'umma jama'iyyar PDP da na ƙasa baki ɗaya kitse daga wuta.
Amma ba ka ji ana cewa kamar ba su cancanta da wannan shugabanci ba?
Waɗanda suke faɗar wannan, ai ba za ka haɗa hana su su faɗi abin da ike ra'ayinsu ba, domin al'amari ne na fagen siyasa. Amma cewar waɗannan bayan Allah ba su cancanta ba, ai zance ne, domin kira da al'ummar jihar Kano da na tarayya gabaki ɗaya, ba don komai ba, don yin amfani da damar da Allah ya yi musu wajen canjin shugabancin tarayya 2027, duba da irin gallazawar da al'ummar jihar Kano da na tarayya suke fuskanta a ƙarƙashin shugabancin jama'iyyar APC.
To me kake nufi da canjin shugabancin tarayya?
2027 a zaɓi jama'iyyar PDP domin ta dawo da irin tagomashin da ta yi wa al'ummar Najeriya a baya.
Amma baka ganin sauyin da aka samu da wanda jam'iyyar APC ta kawo, musamman a fannin tsaro da kuma tattalin arziki?
Yanzu in na tambaye ka sauyin, za ka gaya min ɗaya, biyu zuwa uku, wannan canji ne wannan talakan Najeriya ya amfana da shi har yake nuna farin ciki da murnarsa ga shugabancin jama'iyyar PDP?
Amma 'yan Najeriya fa cewa suke son barka da wannan gwamnati.
Rabu da wa'annan 'yan Najeriya, 'yan son zuciya ne. Nan zan yi amfani da wannan dama kuma in yi jinjina ta ban girma da shugaban jama'iyya na jihar Kano, Dr. Malam Ibrahim Shekarau Sardaunan Kano, tare da dukkan bayan Allah da suke ba da gudunmawa wajen ganin cewar wannan jama'iyya ta samu tagomashi don yi wa al'umma hidima, jiha da ƙasa baki ɗaya, insha Allah.
Malam Muhammadu Makana Malam Mayau kenan daga imanin siyasar jam'iyyar PDP a jihar Kano. To kamar yadda aka sani dai, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Kano wato KANSIEC ta sake jaddada ƙudurinta na gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi a ranar Asabar 26 ga wannan wata da muke ciki. Inda hukumar ta bijirewa wani hukunci da kotun tarayya a jihar Kano ta yi na sauke shugabannin hukumar da ta ce an naɗa su ba bisa ƙa'ida ba. Sai dai kuma Awal Yalo mai tarauni ya ce bijirewa umarnin kotu zai iya kawo koma baya ta fuskar gudanar da demokuraɗiyya a jihar Kano.
Dama mun gaya wa al'ummar jihar Kano cewar waɗannan masu jar hula ba za su iya taimakon al'ummar jihar Kano da komai ba, domin kawai zil ɗin da suka zo da shi sun zo da shi ne don siwa al'ummar jihar Kano ramuwar gayya, kuma gashi kusan abin da yake faruwa kenan har kamo yanzu. Sannan kuma suna nuna cewar su kotu bata isa da su ba, kotu ba wata aba ce, domin dama mun sake gaya al'ummar jihar Kano cewar kotu fa ta dakatar da duk wani activities da ake yi na shirye-shiryen zaɓe sakamakon ƙara da wasu jam'iyyu suka shigar, cikin su har da jam'iyyar mu ta APC. Saboda haka suka bijirewa wannan maganar, suka ci gaba da abubuwansu. Yanzu gashi a jiya kotu ta sake dakatar da su da kuma tabbatar musu da cewar shi shugaban hukumar zaɓen ɗan wannan jam'iyyar ne da ta shirya zaɓe take ƙoƙarin gabatar da shi.
Amma fa suna cewa fa ko gezau, hasali ma sun tabbatar da ranar za su yi zaɓe, kuma hasali ma ku ne kuke kiran kanku ba za ma ku shiga wannan zaɓe.
To abin da muke ƙara jan hankalin 'yan jam'iyyar jar hula da su shine ya zama wajibi su girmama umarnin kotu, domin da babu kotu ina tabbatar maka da cewar ba abin da zai kawo su kan wannan kujera, domin an tabbatar da cewar ba su ci zaɓe ba, illa iyaka abin da yake faruwa kawai an ba su wannan zaɓen ne a kotu bayan wasu abubuwa da suka afku, amma ba su ci zaɓe ba.
Kawai dai a ce dai borin kunya kuke ku da 'yan jam'iyyar APC, domin kuma lokacin da kuke mulkin ku duk abin da aka dama haka ake.
Ba magana ne ta borin kunya ba. Kotu ta ɗaya ta tabbatar da cewar jam'iyyar jar hula ba ta ci zaɓe ba. Kotu ta biyu ta tabbatar da cewar jam'iyyar jar hula ba su ci zaɓe ba. Saboda haka yana tabbatar maka da cewar kai dai Allah ya yi zai ɗana kuma ya ɗana. To ina tabbatar maka da cewar tasilar kotu ta bashi. Muna kira ga shi kansa madugun da kuma shi kansa gwamnan jar hula da su girmama kotu.
Sai dai kuma Awwal Yalo mai tarauni na bayyana hakan muka karɓi bakuncin Bello Naira Sharaɗa da ya ce abin da hukumar zaɓe da Kwankwasiyya da kuma kalaman da majalisar dokokin jihar Kano ta fitar na cewar za a gudanar da wancan zaɓe an taka doka, a don haka suna kira da masu ruwa da tsaki don tabbatar da an bi tsarin da doka ta ayyana.
Har kullum muna jan hankali kuma muna yin gargaɗi. Majalisar Dokokin Jihar Kano ƙarƙashin shi sifika, wannan abubuwa da ka zo ka faɗa akan cewa wajibi ne dole sai kun yi zaɓe. A matsayinka na sifika na jihar Kano, zan iya cewa anya shin ka san ma doka kuwa? Doka fa aka yi kuma kotu ce ta ce, kuma kotun nan gaba take da kowa, gaba take da komai. Domin in ban da kotu gaba take da komai, shi kansa wanda kake son ka kare, mai girma gwamnan jihar Kano, da yanzu ba shine gwamna ba, domin doka ce ta kawo shi kuma kotu ce ta kawo shi. Wannan abubuwa da kake shine tabbatar da cewa shi shugaban zaɓe da aka yi zargi akan cewa ɗan jam'iyyar ku ne na NPP mai kayan gwari, to ta tabbata haka ne domin ka zo kana kare shi. Kuma a nan muke ƙara jan hankali gwamnatin jihar Kano, ku bi umarnin kotu, duk da cewa ni na fi son cewa ma ku yi zaɓen. Billahi allazi la ila illa huwa, idan da za a tambaye ni Me yasa nake za a yi zaɓen? Zan ce saboda idan kun yi zaɓen kun nuna cewa kun raina kotu, kuma kotu za ta ci gaba da hukunta ku. Domin wai yaushe mai girma gwamna ku kwaci kanka da kotu ne har za ka zo ka ce za ka kotu ma karan tsaye, har sifika zai zo ya dinga yin wannan maganin? Wannan ba daidai ba ne ba, wannan ba tsari ba ne ba. Yasa muke ƙara faɗa cewa mai girma gwamnan jihar Kano, hankalin ka ya komo jikinka akan ci gaban al'umma, kuma akan sa muke. Titin hanyar Hauran Wanki wanda ya taso daga Hauran Wanki zuwa Sharaɗa bakin kasuwa zuwa kwanar kasuwa zuwa AA Rano, ka zo kai mana shi. Idan ba kai mana shi ba, to za mu ƙara zuwa mu yi abin da muka yi a baya na mu hana kowanne ɗan siyasa wanda yake da mukami shigowa mazaɓar Sharaɗa, domin mu ba yaran wasu ba ne ba. A matsayinka na gwamna kuma mazaɓan nan ta Sharaɗa ta baka gudunmawa, mutanen da suka zaɓe ka su ba yanda ba su da mu ba suka zo ma, idan ban da mu muna da kawaici da sai mun bata da wasu, wasu ma ba za mu yi magana da su ba, kuma majoratin su su suke abin ababen hawa. To mu a matsayin mu na wakilan al'umma sun ce mu gaya ma ka zo kai mana titin mu. Shi ma dan Masar tarayya su girkoki ko kai mana wannan hanya ko mu ƙara zuga mutane. Dama ka zo kai abin da kai a harkar zaɓe bisa zargi an ce baka yi dan mazaɓar mu ba, to dama da haushin wannan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, akan harkar nan babu wanda za mu ɗaga yatsa. Duk wanda ya ce mana kullum mun ce mai states, domin me? Mu wakilan al'umma ne, ba za mu bari a dinga cin dunduniyar al'umma ba, ba za mu dinga bari anewa demokuraɗiyya zagon ƙasa ba, ba za mu bari anewa demokuraɗiyya fyaɗe irin na siyasa ba. Idan kun shirya, mun shirya.
Sai dai kuma Bello Naira Sharaɗa daga imanin siyasar jam'iyyar APC jihar Kano na bayyana hakan muka karɓi bakuncin ahalin Kwankwasiya, inda Musa Magaji Gausu ya ce suna nan daram a matsayinsu na Kwankwasawa domin shiga wancan zaɓe, babu gudu ba ja da baya.
Ina so in jawo hankalin al'ummar jihar Kano, maza da mata, babba da yaro, cewar in Allah ya kai mu ranar Asabar za mu gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi domin su fito su zaɓi shugabannin da za su riƙe musu amana, za su riƙe musu lalitarsu, za su riƙe musu arzikinsu. Kuma muna ƙara kira daida maza da mata, babba da yaro, mu ci gaba da addu'a. Ubangiji, duk mai neman tayan mana da fitina a wannan jiha tamu, Ubangiji, in ba mu san shi ba kafi mu sanin sa, Allah kai mana maganin sa.
Amma kamar wasan kwaikwayo ake cewa fa za ku je ku yi a wannan guri, hasali ma baka jin kotu ma ta rushe shugabannin da za su gudanar da wannan zaɓe.
Kafin hukuncin su fito, hukuncin su waye ya fito ne? Akwai kotu mai daidai da wannan kotun da suka ci, sun ba da hukunci cewar sun hana wasu jam'iyyu guda 13, sun haramta musu da zuwa su je su kai ƙara ko su kawo wani abu da zai kawo wani tarzoma akan harkar zaɓen jihar Kano. Zaben nan fa ba wai jihar Kano ce ta shirya ba, kotun koli ce ta ba da umarnin kowace jiha lallai lallai ta yi zaɓe kafin nan da ƙarshen watan Oktoba da muke ciki, kuma gwamnatin jihar Kano ta sa rana, ta sa lokaci. Amma su waɗannan makiya namu, makiya jihar Kano, makiya kishin jihar Kano, waɗanda su in ba su ba kowa bai iya ba, ba su yarda Allah ne yake yi ba, su suke yi, kuma sai sun yi wa kansu, suke nema su kama mana wannan tarzo.
Amma suwa kenan?
Musamman shi shugaban jam'iyya Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mukarrabansa. Shi Ahmad Aro duk abin da yi ba mamaki ba ne, dan maki Allah siyasa ne, neman me zai kai a bakinsa yake yi. Idan bai yi haka ba, ba zai samu abin da zai kai a bakinsa ba. Amma da Ahmed Aro yana tunani, ina tuna baya, kar ya manta sai da shugaban karamar hukuma na Tarauni aka zo primary election shi kadai i zaɓi kansa, ba wanda i zaɓe shi. Wannan abun tsoro ne, abun takaici ne a rayuwa. Amma Ahmed Aro duk ya sa kafa ya shure, baya ganin wannan. Muna jan hankalin jami'an tsaro, muna jan hankalin hukumomi na shari'a. Mu NNPP masu biyayya ne kuma masu bin doka da oda ne, kuma an san mu akan haka. Amma kowa ya san Abdullahi Umar Ganduje da rashin bin doka da oda lokacin yana gwamna, shi yasa yake ganin kowa ma haka yake kamar inda yake. Dan haka Allah muna roƙonka, duk mai neman kawo mana tarzoma ko fitina, Allah ga ka gasu.
Honorable Musa Magaji Gausu kenan, ɗan siyasa daga jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Kamar yadda kuka sani dai, a wannan rana gwamna Abba Kabir Yusuf ya kaddamar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi 44 wanda ya mika musu tutar takara. Kuma yayin gudanar da wancan taro mun jiyo gwamna Abba Kabir Yusuf na bayyana cewar babu wanda ya isa ya hana gudanar da wancan zaɓe.
Duk jihohin faɗin Najeriya babu jihar da bata gudanar da zaɓe na ƙananan hukumomi ba. Saboda haka ba mu ga dalili da wasu makiya jihar Kano, mugayen mutane wanda ba sa son ci gaban al'ummar jihar Kano, a yau su fito su nemi su hana mu zaɓe. Ni ma zan muku tarimi ya ce uban kuturu ya yi, uban kuturu ya yi. Jihar Kano a wannan lokaci babu mahaluki da zai shigo ya dinga cin mutuncin jihar Kano, mu ƙyale shi, kowane ne babu shi. Kuma na so duk wata ƙa'ida ta bin abubuwa Da wannan hukuma ta zaɓe na ƙananan hukumomi sun tabbatar da shi. Babu inda gwamnati ta kauce, babu inda hukumar zaɓe ta kauce. Saboda haka muna kan turba madaidaiciya, kuma in Allah ya yarda Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai ci gaba da bamu kariya, zai ci gaba da bamu nasara, kuma za mu yi zaɓe cikin lumana, za mu yi zaɓe in Allah ya yarda, mu kuma fitar da waɗannan mu zaɓe su, mu tabbatar cewa su ne suka ci.
Gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan lokacin da ya ƙaddamar da 'yan takarar shugabancin ƙananan hukumomi a nan Kano. Wanda da haka za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.